Turƙashi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai sauraro, ka biyo mu cikin wannan bidiyon domin jin wato labaran namu na yau ya kaya. A yau muka samu labarin cewa a jihar Kano an samu wasu matasa sun shiga wani gidan wani mutumi bayan baya nan, suka samu matarsa da 'ya'yansa suka musu wato yankan rago, haka suka marzaya har lahira. Yanzu haka kes ɗin ya zama babba, abubuwan sai yawo suke suna ta trending a kafafen sada zumunta, wadda hakan ya fusata wato gwamnan Kano Abba Gida Gida, ya ce ya ba wa jami'an tsaro nan da 24 hours a kamo waɗannan wadda suka yi wannan ɗanyen aiki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayan mai gida ya dawo ake ba shi labarin cewa ga abin da yake faruwa a unguwa, cewa wasu matasa sun shigo sun shiga gidansa ta gini sun yi wa 'ya'yansa da kuma matarsa yankan rago. Nan da nan shi ma ya yanki jiki ya faɗi, da kyar aka taro shi aka kai shi asibiti. Bayan an farfaɗo da shi ya fara kuka yake faɗan ga yadda aka yi, wato misali lokacin da ya fita bankwanansu na ƙarshe da shi kenan. Wannan magana ta zama babba, yawo take a kafafen sada zumunta tun jiya zuwa yanzu, abin da yake ta yamaɗiɗi kenan a kafafen sada zumunta, wadda wasu suke ganin kamar sakacin gwamnati ne, gwamnatin tarayya, wasu kuma suke ganin sakacin wato gwamnatin Kano ne. Ta ya za a ce babu tsaro a gidajen mutane, haka za su fita su tafi neman kuɗi har su dawo, amma mutum baya yana fargaba a gidansa, a cikin gari ma ballantana kuma a ƙauye. Wannan abu sai tada wato yamaɗiɗi yake a kafafen sada zumunta, wadda sai da ya sa hakan Abba Gida Gida da kansa ya fito ya magana ya ce ya kamata a kamo waɗannan, ya ba da 24 hours. Yanzu dai a halin yanzu 'yan sanda sun ba da sanarwar cewa sun kama mutum uku zuwa huɗu wadda suke zargin cewa da hannunsu ko kuma su suka aikata wannan wato ɗanyen aiki. Mu haɗu a comment section, ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin wato labarai akai-akai daga zarar mun ɗaura a wannan tasha tamu mai albarka.